Anene ce, gatanan gatanan ku. A cikin garin Beetroot wani abin mamaki ya faru. Kun ga wannan dodon riƙe da jaririya? Tsintarta ya yi a cikin daji a garin mutane. Yana shawagi ne a cikin dajin sai ya ji kukan jaririya. Ya yi ta zagayawa kuwa har ya hango ta, ya ɗauke ta, ya ce, "Kai, 'yan adam da abin mamaki suke, ko menene dalilin da ya sa aka zo aka wurgar da jaririya a nan? To ko ba komai ni dai na sami 'ya." Sabida haka, sarkin dodanni ya ɗauki jaririyan nan ya tafi da ita garinsu na dodanni. Garin nasa kuwa yana da nisan nisan nisa, shi ya sa ma suke kiran garin garin nisan nisan nisa, sabida nisansa idan a ƙafa za a tafi garin ana iya kwashe kimanin shekara 10 ana tafiya ba a ƙarasa ba. Amma idan aka bi ta kan gajimare, a cikin minti 10 kacal an isa garin dodanni. Sarki ya ɗauki jaririya ya kai ta gida, ya nuna wa matarsa wato sarauniyar dodanni. Nan da nan suka raɗa mata suna suka sa mata Binesh. Binesh ta girma ta zama kyakkyawar budurwa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ita dai ta taso ta tarar da kanta a cikin dodanni. Gashi kowa yana son ta ana ji da ita. Kuma ita a tunaninta sarkin dodanni shine mahaifinta na ainihi, yayin da sarauniya ita kuma mahaifiyarta ta ainihi. Babu wanda aka yarje ya gaya mata cewa ba su suka haife ta ba. Sabida haka tana cin duniyarta da tsinke a cikin garin dodanni. Abin da Binesh ta fi so shine saƙa. Kullum ka ganta tana zaune a cikin duniyarta tana saƙa ulu kala-kala. To, kullum idan Binesh ta zauna tana saƙanta, sai ta dinga ji ana busa sarewa. Busan nan kuwa mai daɗin gaske. Kullum sai ta yi ta tunani, tana cewa, "Ni ko daga ina nake jiyo wannan sautin? Kai, wannan sauti da daɗin gaske yake." Kullum haka, kullum haka, kullum haka. Ta yi ta zagayawa cikin garin nasu, amma ta rasa gane kan daga inda wannan sauti ke fitowa. Sabida haka, wata rana dai Binesh ta kasa kunne sosai, sai ta gane cewa wannan sautin da take ji yana fitowa ne daga wani gari mai nisa. Ta kusan cewa wannan gari nasu yana da nisa domin sunan garin garin nisan nisan nisa. Sabida haka kawai sai ta ɗare gajimare ta ce a ranta, "Duk inda wannan sautin yake yau sai na je na ji." Ai kuwa yanda ake tuƙa mota haka ta dinga tuƙa gajimaren nan har ta sauka cikin wani daji. Saukanta ke da wuya sai ta hango wani mutum yana zaune a ƙarƙashin bishiya yana busa sarewa.
Ina yaran Anty Anene? I'm sorry. Ku gafarce ni. Na san na bata muku rai a lokacin da muka fasa funfair ɗinmu da muka shirya a baya. Kuma hakan ya dame ni sosai. Tafiya ce ta kama ni a lokacin mai mahimmanci. Amma ku sani ina matuƙar ƙaunar ku kuma ina ji da ku a ko da yaushe. To, ga labari mai daɗi. Albishirinku. Za mu gudanar da funfair ɗinmu a ranar 3 ga sallah, wato ƙaramar sallah kenan wadda ake yi bayan watan Ramadana. Za mu yi tatsuniyoyi da wasanni, za ku hau lilo, za ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, ku amsa tambayoyi, sannan ku karɓi kyaututtuka masu gwaɓi. A nan dai Espari Beauty Place za mu yi, wato number 26 Abbas Road, off asibitin Nasarawa, Nasarawa GRA Kano. Kar ku manta ranar 3 ga sallah, ƙaramar sallah kenan. Kuɗin shiga ₦3,500 ne ga kowane yaro, manya kuma kyauta ne. Sannan yara 'yan ƙasa da shekara 2 ba za a biya musu ba. 'Yan albarka, ku sa mommies da daddies su siya muku tickets da wuri kafin ya ƙare. Domin siyan ticket, a tura kuɗi a wannan account ɗin da ake gani, sannan a turo min receipt a wannan lambar a WhatsApp. 'Yan albarka, kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo.
Sannan kuma tsuntsaye sun zagaye shi suna sauraron busan nasa wanda yake da matuƙar daɗi.
Ta ji matuƙar daɗi a zuciyarta, kuma a karo na farko ta ga halitta mai kama da ita. Ta ga yana da idanu guda biyu, yana da hannaye guda biyu irin nata, ƙafafunsa guda biyu irin nata, kalar jikinsa kalan nata, saɓanin na dodannai wanda suke kore shataf, kuma su nasa halittar abin mamaki. Ta ce, "To, wannan kamar ni, sai dai shi namiji ne, ni mace ce, gashi kuma ya iya busa." Ta tsaya dai daga can nesa tana kallonsa. Da ta gane cewa lokaci ya yi da mahaifiyarta, wato sarauniyar dodanni, za ta neme ta, sai ta yi maza
ta ɗara gajimare ta koma garinsu.
To fa tun daga wannan rana sai Binesh ta hau gajimare
ta shigo cikin wannan daji.
Daidai inda ta san cewa za ta ga wannan bawan Allah mai busa sarewa, sai ta tsaya daga nesa ta yi ta sauraron busan tana cewa, "Kai, amma wannan mutum akwai iya busa. Ba ni kaɗai ba, har tsuntsayen da suke zagaye da shi suna jin daɗin wannan sauti. Lallai na ci sa'a.
A cikin garinmu
ni kaɗai ce nake iya jiyo wannan sauti mai matuƙar daɗi. Kuma tun da haka ne, ai kuwa ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, sai na tabbatar cewa na zo gurin nan kullum domin in saurari wannan sauti mai daɗi." To fa tun daga wannan rana
babu ranar da Binesh ba za ta shigo wannan dajin ba
ta zo ta saurari wannan busan na sarewan ba, har wata rana ta kasa jurewa, ta matsa kusa da shi, ta ce, "Kai wannan mutumin, ina jin daɗin wannan sautin abin da kake busawa. Kullum
sai na baro garinmu na shigo wannan gari naku domin in zo in saurara.
To yau dai sai na yanke shawarar in zo in tambaye ka ko kai wane ne." Nan fa wannan mutum ya tashi ya ce, "Baiwar Allah, na gode da kike jin daɗin wannan sauti nawa. Na farko dai sunana Basim, kuma ni makiyayi ne. Sana'ata ita ce in tattaro shanun mutanen ƙauyenmu in kawo su cikin daji domin su yi kiwo, ni kuma in na mai da su sai a bani lada. To a lokacin da shanun ke kiwo, ni kuma sai in ciro sarewa ta in ta busawa. Ban san cewa sautin na da ƙara sosai har kike iya jiyowa a inda kike ba. Allah dai ya sa ba takura muku nake ba." Sai ku ta ce, "A'a, ni da na ce ina jin daɗin wannan sauti, shin ka san yau kwana na nawa kullum ina zuwa gurin nan ina sauraron wannan busan naka? Bari ma in taƙaita maka, a shirye nake domin in baka kyauta mai gwaɓi sabida daɗin wannan busa da nake ji. Duk abin da kake so, ka gaya min, ni kuwa zan baka shi, domin babana shi ne sarkin dodanni kuma yana da komai. Sabida haka, idan kana da wata buƙata, yanzun nan faɗa mini, ni kuwa zan baka." Nan da nan Basim ya ce, "A'a, na gode baiwar Allah, ba ni da buƙatar komai, amma na gode miki." Binesh ta ce, "To shi kenan, tunda baka da buƙatar komai,
yanzu zan koma garinmu.
Amma kar ka damu, gobe ina nan tafe. Ka yi tunani daga yanzu zuwa gobe, wataƙila ba za ka rasa buƙata ba. In na zo gobe sai ka gaya min ko me kake so, zan baka shi. Na barka lafiya."
Ta gama faɗin haka, ta ɗane gajimare ta koma garinsu.
Washe gari, Binesh ta kuma ɗane gajimare da wuri-wuri
ta shigo garin su Basim.
Ta dira a cikin daji inda ta saba ganin Basim yana busa sarewa. Sai ku ta gan shi a tsaye ya riƙe abin busan yana ta tunani. Sai ta ce masa, "Basim, ni ce nan Binesh na sake dawowa. Shin yanzu ka yi tunani? Ka gano abin da kake so? Na gaya maka duk abin da kake so in baka. Babana shine sarkin dodanni." Shi kenan kuwa Basim ya ɗan yi jim, sannan ya ce, "To, da dai ban so in roƙe ki komai ba, amma yanzu ya zama dole saboda ina cikin buƙata. Na faɗa wani ibtila'i, kuma idan za ki iya ciro ni, da zan ji daɗi." Binesh ta ce, "Gaya min ko menene?" Basim ya ce, "Kin san na gaya miki cewa ni makiyayi ne, ina kawo shanun mutane cikin daji su yi kiwo, kana in na koma a biya ni lada. To yau da na ƙirga shanun sai na tarar cewa guda ya ɓata.
Na shiga na zaga ko'ina a cikin faɗin dajin nan, amma fa ban ga wannan sa ba. Wannan san kuwa na hakimin ƙauyenmu ne, kuma wannan hakimi ba shi da kirki. Idan na koma ba tare da wannan sa ba, to zai iya sawa a tsire ni ko kuma ya sa a yi min ɗaurin rai da rai. Yanzu dai da za ki iya taimaka min a cikin shanun babanki, ki bani guda ɗaya, da na gode miki. Ko rufe baki bai gama yi ba, sai ga wani bajimin sa a gabansa. Wannan sa kuwa tamkar na hakimin da ya ɓata, sai dai wannan ya ma fi shi girma da ƙoshi. Binesh ta ce, "To shi kenan, ga sa nan a gabanka, ina fatan matsalarka ta kau." Basim ya ce, "I, na gode, na gode miki. Da ba don ke ba, yau ba zan yi kwanan 'yanci ba, ko a kashe ni ko kuma a ɗaure ni." Binesh ta ce, "Sai kuma me, shin ba ka jin yunwa? Idan kana jin yunwa ka faɗa min, yanzun nan ka ci abin da ranka yake so, ka sha abin da ranka yake so. In ya so in ka koma gida ba sai ka yi wahalar neman abinci ba, kawai sai ka yi kwanciyarka." Basim ya ce, "To, na ko gode." Kafin ƙiftawa da bismillah sai ga abinci nan kala-kala masu daɗi a shimfiɗe a kan tabarma. Nan da nan kuwa Basim ya zauna, ita ma Binesh ta zauna, suka farma abincin nan suka cinye shi tatas. Bayan sun gama, Basim ya yi godiya ya kore shanun nan ya yi gida, ita kuma Binesh ta koma garinsu na dodanni. To, ita kuma sarauniyar dodanni ta lura da wani abu, ta lura cewa akwai lokutan da ba ta ganin Binesh. Sai a yi ta neman ta sama ko ƙasa, a neme ta a rasa, sai ta kwashe wasu sa'o'i sannan ake ganin ta. Sabida haka ta shiga damuwa. Sarauniya tana matuƙar ƙaunar Binesh a matsayin 'yarta, ba ta son ta yi nisa da ita. Abin ma har ya kai ga ta fara fushi, tana cewa wannan yarinyar ina ta shiga ne, ina take zuwa ne, kar fa ta gudu ta banni, domin ba zan iya rayuwa babu ita ba. Don ta san inda Binesh ke zuwa, sai ta kirawo ɗaya daga cikin dogarawan gidan, ta ce, "Kai, ina so ka lallaɓa ka bi Binesh gobe duk inda take zuwa, ka je ka hango sannan ka zo ka gaya mini." Dogarin ko ya ce, "To." Sannan ta je ta sanarwa da sarkin dodanni, ta ce, "Kaji kaji kaji, wannan ɗiyar tamu na rasa inda take zuwa a wasu lokutan, sai kaga an kwashe sa'anni nawa ba a ganta ba. To dai ni yanzu na wakilta ɗaya daga cikin dogaran gidan nan, a je a bi ta duk inda take zuwa a zo a sanar mana. Kar fa ta koma garin mutane. Idan ta leƙa garin mutane ko sau ɗaya ne, ta gano mutane masu kama da ita, ba fa lallai ta dawo ta ci gaba da rayuwa da mu ba. Ni fa ba zan iya rayuwata babu Binesh ba." Sarki ya ce ta kwantar da hankalinta, hakan ma ba zai faru ba. To washe gari sai Binesh ta sake ɗane gajimare kamar yadda ta saba za ta tafi garin mutane. Ga dogaran dodanni kuwa shi ma kamar yadda aka bashi umarni ya ɗane gajimare ya biyo ta, yana binta a hankali yadda ba za ta gan shi ba. Ai kuwa ya ga inda ta dira, ya ganta, ya ga Basim, ya ga yadda suke hira, ya ga yadda ta zauna ta zuba wa Basim ido a lokacin da yake busa sarewa. Ai kuwa ya ce, "Abin nan ku da idanuna suka gaya min, dole in jiyar da kunnuwar sarauniya." Bai yi wata wata ba, ya ɗane gajimare ya yi can garinsu. Gashi nan da ya ƙarasa yana gaya wa sarauniya abin da idanunsa suka gane masa, har sai da ya ƙara gishiri a miya, ya ce shi fa yana tunanin Binesh da Basim kamar son junansu suke, suna son su yi aure. To fa nan fa sarauniya ta ruɗe, baƙin ciki ya cika mata ciki, ta ce ina ai ba ta barin Binesh ta yi nesa da ita. Ta dinga faɗa, ta dinga faɗa, ta ce to shikenan za ta zo ta same ni. Ai kuwa sarauniya ta ƙi matsawa daga gurin, ta tsaya cak har sai da Binesh ta dawo. Binesh tana dawowa ta ce, "Na haramta miki zuwa wannan gari da kike zuwa, ba na so in ji wani ƙarin bayani daga bakinki. Kar ki sake ki kuma zuwa wannan guri, idan ba haka ba kuwa za ki ga fushina. Na kusan tun da kike Baki taɓa ganin fushina ba ko Binesh? Na haramta miki zuwa wannan guri. Tana gama faɗin haka ta fice daga gurin. Binesh ta koma ɗakinta ta dinga kuka. Ba ta son ta saɓa wa mahaifiyarta, wato sarauniyar dodanni. Amma kuma tana son ta dinga ganin Basim, kuma tana son ta dinga jin wannan busa na sarewa. Washe gari kuwa, Basim ya ci gayu tamkar ranar ɗaurin aurensa. Ya kore shanu suka yi cikin daji. Shanu suna kiwo, shi kuwa ya shimfiɗa tabarma ya zauna, yana ta jiran zuwan Binesh. Ya jira, ya jira, ya jira, ya jira, bai ganta ba. Nan da nan kuwa ya ji ransa duk a ɓace. Ya ce, "To, lafiya? Me yasa Binesh ba ta zo ba? Ko ta gaji da jin wannan busan nawa na sarewa?" Ai ko gama rufe bakinsa bai yi ba, sai ga wannan bajimin sa wanda Binesh ta baiwa Basim. Kawai sai wannan san ya matso kusa da shi ya fara magana. Ya ce, "Na san za ka yi mamaki ka ce dabba ne ni mai magana, to ka sani ni dabba ne ɗan baiwa. Kuma ina so in gaya maka dalilin da ya sa baka ga Binesh ba. Wato sarauniya mahaifiyarta ita ce ta hana ta zuwa, ta gano cewa kullum tana zuwa garinku kuma tana haɗuwa da kai kuma kana busa sarewa tana jin daɗi. Sabida haka ta haramta mata zuwa ganinka. Ita kuma Binesh yarinya ce mai jin magana, na tabbatar ba za ta sake zuwa wannan gari ba domin ba ta son ɓacin ran maman nata. Amma kai kana iya zuwa har inda take, an ce garin masoya baya nisa. Amma fa garin su Binesh idan za ka je sai ka yi shekara 10 kana tafiya baka ƙarasa ba. Sai dai zan taimaka maka da wasu takalma masu abin mamaki. Da ka saka wannan takalman ka daɗe da yawa, mintuna 20 ka ƙarasa har cikin gidan su Binesh." Basim ya ji daɗi sosai, sannan wannan bajimin sa ya amayo wasu takalma masu kyau masu ƙyalli, yanda ka san zinare. Basim na saka wannan takalma kuwa, abin mamaki sai gashi zaune a kan gajimare, shi ma yana hanyar zuwa garin su Binesh. A cikin 'yan mintuna kaɗan sai ga Basim a cikin gidan sarkin dodanni, inda nan da nan kuwa ya gana da Binesh. Binesh ta ji daɗin ganinsa, ta fara tambayarsa ya aka yi ya ƙaraso cikin wannan gari nasu, wanda a tunaninta sai ya shekara 10 yana tafiya kafin ya ƙaraso. Sai ya nuna masa wannan takalmin, ya ba shi labari cewa wannan bajimin sa da ta ba shi kwanaki shi ne ya zo ya gaya mata halin da ake ciki, sannan ya ba shi wannan takalma wanda su suka taimaka masa ya ƙaraso wannan gari nasu a cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai hirar tasu ba ta yi nisa ba. Nan fa sarauniya ta hango Basim yana tsaye yana hira da Binesh. Kun san abin da ya faru a gaba? Wurgo shi ta yi. Kai, ga Basim nan an wurgo shi garinsu. Bai ma samu damar zama akan gajimare ba. Takalma ma tuni suka fice daga ƙafafunsa. Sai gashi nan ya faɗo ƙasa tim. Ai kuwa ma sai da ya ji targaɗe. Da ƙyar ya rarrafa ya koma gida. Ita kuwa Binesh tun daga wannan rana ba ta da aikin yi sai kuka, ba ta ci, ba ta sha, kullum a cikin kuka take. Ashe wannan kukan da take yi hawayenta na zuba. Hawayen nan na zuba suna gangarawa garuruwa daban-daban har suka ƙarasa garin Beetroot, wato garin su Basim kenan. Gashi kuwa hawayen Binesh sun cika garin. Daji da ko'ina ya cika da ruwa, ambaliyan hawayen Binesh. Ga namun daji nan a cikin ruwa, ruwa na neman shanye su. Masu dabara suka ɗane bishiya, ragowan kuma ga giwa nan, ga biri nan, ga wannan dabban mai dogon wuya wanda Turawa suke cewa giraffe, shi ma ga shi nan a cikin ruwa. Ga barewa can ita ma tana neman nutsewa duk a cikin hawayen Binesh. Da dai tsuntsaye suka ga haka, sai suka yanke shawarar cewa za su je har garin su Binesh su je su roƙi sarkin dodanni domin a yi afuwa, a bari Binesh ta ci gaba da ziyartar Basim, idan ba haka ba Hawayenta zai hallaka su gaba ɗaya. To abin da ya sa tsuntsaye suka sadaukar da kansu shine su ne suke da fuka-fuki wanda idan suka kama hanyar garin za su iya ƙarasawa a cikin ƙanƙanin lokaci. To fa ga tsuntsaye nan sun ɗau harama, babu inda suka dosa face garin su Binesh, garin nisan nisan nisa. Bayan kusan makonni 2, tsuntsaye suka dira a fadar sarkin dodanni, suka cika fadar maƙil, suka ringa ba wa sarki da sarauniya haƙuri, suka ce a tausaya wa namun daji da ma ragowar mutanen garin Beetroot, sabida hawayen Binesh ya cika gari, gari sai ambaliya ake. Suka ce idan ba a agaza ba, to fa dukkanin mutane da ma namun daji za su rasa rayukansu. Shi kwa sarkin dodanni daman mai tausayi ne, ya dai lallaɓa sarauniya, ya yi mata alkawari cewa duk inda Binesh take za ta dawo izuwa gare su. Sabida haka ta yi haƙuri ta bari Binesh ta dinga zuwa tana sauraron wannan busa na sarewa wanda Basim yake busawa. To, sarauniya babu yadda ta iya, ita ma haka nan ta yi haƙuri ta yarda. ‘Yan albarka, ga fa dodanni nan ana biki, ana ci, ana sha, ana kiɗi, ana rawa, kamar dai biki ake. Shin za ku iya canka ko bikin wa ake? Ina jiran amsar ku a comment. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.